Mene yayi? Ka kunna Facebook? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulullah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. A yau 20 ga watan biyu shekara na yau.
Allahi wa barakatuhu, barkanmu da yammacin wannan rana. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya bamu nasara akan abin da za mu tattauna. Allah ya bamu ikon faɗan daidai kuma ya kare mu da faɗan kuskure. Bismillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akara makalla, mai tambaya ta farko ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, to ɗayar tana aiki, ita kuma ba ta aiki, wacce ta rubuto tambayar. Ta ce da ya kasance yana sayan musu kaya, to idan ya siyo kayan sai ɗayar ta kushe ta ce ba su da kyau, kawai sai ya haƙura ya daina siyowa. To itan kuma ba ta da kuɗin da za ta siya, ita kuma waccan tunda tana aiki to tana da kuɗin da za ta sayi kayan. To shine take tambaya wai idan ya halatta ta ɗauka a cikin kuɗinsa ta siya. Ta ce yanzu haka kayanta ba su fi kala huɗu ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakikanin gaskiya dukan mutumin da yake da mata guda biyu, uku, huɗu, ya kamata ya tambayi malamai hukunci da ƙa'idar shari'a na zama da mace sama da guda ɗaya. Akwai dokoki, akwai ƙa'idoji na shari'a, akwai abubuwa da malamai suke bayani don kada mutum ya zo ya halaka. Wanda ya auri mace sama da ɗaya dole ne ya kula da nauye-nauyensu. Yanzu wannan bawan Allah da ya kasance yana da mata biyu, yana yin abinsa na wajibi, ihsani ko kuma kyautatawa, ciyar da iyali da ɗaukan nauyinsu, kuma ya zo ya wannan daga baya ya zo ya daina yi saboda wata tana kushewa, to wacce kuma tana aiki, wannan kuma ba ta yi, wannan an cutar da ita gaskiya. Don haka idan ya barki da yunwa, in bai kula da ke ba, kika samu a cikin kuɗinsa ko aljihun rigarsa kika ɗauka kika yi amfani da shi, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Matar Abu Sufyan ta tambaye shi ta ce, inna Aba Sufyan rajulun shahih, Abu Sufyan mutum ne wanda yake mai rowa, la yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani abin da zai ishe ni kuma ya ishi 'ya'yana. Idan na ɗauka cikin dukiyarsa na biya buƙata na gida na yi laifi? Manzo Allah ya ce ki ɗauka a cikin dukiyarsa bil ma'ruf, ba tare da almubazzaranci da wuce gona da iri ba. Don haka matuƙar ya barki ba sutura ba abinci, wacce kuma saboda tana aiki tana biyan buƙatar take kuma ba ki yi baki da komai, ba laifi ba ne in kika ɗauka a cikin kuɗinsa kika yi amfani da shi, amma dai a sanar da shi wajibinsa, a sanar da shi tilashinsa. Hatta ita wacce take aikin ai bai halatta ya ƙi bata ba, sai dai kawai watakila tunda ita ta yi laifi yana so ya ladabtar da ita ne, to ai ke bai kamata laifin ta ya shafe ki ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce su biyu ne a wajen mijinsu. Ta ce kuma yana da hali sosai, amma in ka tambaye shi ya sai ma abu sai ya nuna ba zai siya ba. To ta kasance idan ta samu kuɗi ita amaryar sai ta siya. To idan ta siya ya gani a wajenta, sai uwar gidan ta zagaye ta ce ita ma tana son abin, sai kuma ya siyo mata. To shine take tambaya, wannan adalci ne?
Duk abin da miji zai siya a gida dole ya adalci tsakanin matan shi. Dole ne yanda wacce take da haƙƙi ita ma wannan tana da haƙƙi. Waccar ita da ta siya ba mu san da wani kuɗi ta siya ba, da kuɗin mijin ta siya ne? To kaga inda kuɗinta ta je ta siya, to koda da kuɗinta ta siya fa bai a ɗauke masa nauyi ba. Ya kamata ya siyo duka guda biyu ya ba uwar gida, sai dai ita in ta ce ba ta da buƙata tunda ta siya, in ya so ya ba waccar. Da haka dai ba daidai yayi ba, kuskure yayi, kuskure yayi. Kuma ya kamata a ce a kula da ba ni sunan shi hakkin kowa. A Rashin bincike da iyaye mata ko mazaje suke yi, rashin bincike da mazaje suke, rashin bincike da mazaje suke akan hakkin zamantakewa, wannan ta saka ainihin wato suke zaluntan abokanan zaman su. Wallahu ta'ala alam. Da haka mijinki ba daidai ba, kuskure yayi, sai a gaya mai ta hanya ta ladabi da biyayya da girmamawa ya gyara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta rabu da mijinta, tsohon mijinta, kusan shekara 8. Wai amma wata ran in tana bacci sai ta dinga mafarkinsa, tana tsohuwar rayuwarsa da wancan mijin take tunawa, take mafarki, kuma alhalin tana da wani auren yanzu. Shine take tambaya a bata shawara.
To ba za a iya hana kiki mafarki ba, ba za a iya hana kiki mafarki da kowaye ba ma. To amma yawanci masana suna ce an kaga mutum yana yawan mafarkin abu to ya sa shi a ransa ne. Gaskiya yar uwa, alamu yana nuna kina yawan tunanin tsohon mijin nan naki, wataƙila ya fi kyautata miki, wataƙila ya fi miki kaza, ya fi miki kaza, ya fi miki kaza. Babu mamaki wannan dalilin ya sa kike yawan mafarkinsa. To shawara ta, a kar ki gaya wa mijin naki don zai ji ba daɗi gaskiya. Amma ki ƙoƙari da hanyar da za ki iya bi ki hana kanki ki mafarkin ta hanyar rage tunanin tsohon mijin tun da kun riga kun rabu, to ga gaskiya zai fi kyau. Gaskiya zai fi kyau. Amma dai Allah bai zai kama ki da kawai don kin yi mafarki da tsohon mijinki a ce ko kin ci amanar aure ko kin yi kaza ko kin yi kaza ba. Sai dai na gaya miki yawan tunani la'alla yakan sa mace ta rinƙa mafarkin abu ko yawan sa shi a rai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta haihu sai ta fara jini. Bayan kwana 17 da wannan jinin sai ta fara ganin wasu ruwaye kala-kala, ta ce kala pink. Ban san wace ce kala pink da Hausa ba. Pink color wai ta ga ruwa yana zuwa mata. Shine ta ce za ta yi wanka ta ci gaba da sallah ko kuma sai ta daina ganin wannan ruwan. Haihuwa ta.
Jinin haihuwa ya ku iyayena mata yana iya tsayawa ko da kwana 2 ko kwana 3 ko sati 1 ko sati 2. Iya gejinsa dai zance mafi inganci wajen malamai shine kwana 40. Idan ya kai kwana 40 malamai suka ce an gama jinin al'ada, duk wani jinin haihuwa, duk wani jini da zai biyo bayan kwana 40 nan jini na rashin lafiya. Ya halatta mace ta yi wanka ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da mu'amala ta auratayya. A masabar Malikiya wasu malaman suna ganin cewa na iya kaiwa kwana 60, za ta ƙara bayan kwana 40 ɗin, amma dai zancen da ya fi inganci kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kanatin nufasa'u taq'udu ko taq'uduna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama 40 yawman. Mata sun kasance suna kwana 40 ne suna zaman biki, kwana 40 a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zai kuma iya yankewa kafin kwana 40. Canjawan jinin nan da ya zo, inda kin ga ya canja ya baki kamar ruwan ƙasa-ƙasa da hanta-hanta ko ruwan ƙasa-ƙasa haka fatsi-fatsi, to wannan yana nuna cewa jinin ya tsaya. Za ki iya wanka ki ci gaba da sallah, tunda ba irin wancan jinin ba ne da yake zuwa miki tun farko. Sai ki wanka ki ci gaba da sallah. In kuma ya sake dawowa to ya kama wasa kenan, sai ki sake komawa ki daina sallah, ki daina sauran abubuwa, saboda kwana 40 din bata cika ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce in ya shiga masallaci zai yi sallah raka'a biyu, watan zai yi tahiyatul masjid, shine yake tambaya da kuma rawatib. Shine yake cewa zai iya yin niyya biyu a wannan raka'a biyun da zai yi, irga ta a matsayin nafila ta gaisuwar masallaci da kuma a matsayin ta na rawatib kenan.
Abinda malamai suke cewa ɗaya tana iya ɗauke nauyin ɗaya. Ɗaya tana iya ɗauke nauyin ɗaya. Yanzu kamar misali mutum akwai tahiyatul masjid a kansa. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn aw yusalli rak'atayn. In ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai yayi sallah raka'a biyu Wannan ita ce sunna ta gaida masallaci, tahiyatul masjidi da ake faɗa, tahiyatu al masjidi. To idan kuma akwai rawatib, to wannan tahiyatul masjidin da ya yi ta ɗauke masa nauyin, ba sai ya daɗa maimaita ta rawatib ba. Da haka dai kawai raka'a biyun nan idan an yi sun wadatar, ba sai an yi wani bambanta niyya wancan kaza wancan kaza ba. Sai dai kuma mutum yana so da ya ƙara da neman lada, wannan zai iya yi. Amma dai mutane su gane da rawatib da tahiyatul masjid suna iya narkewa su zama rawatib ɗin gaba ɗaya. Daman kawai ai cewa aka yi kakka zauna sai ka yi raka'a biyu, to kuma ya raka'a biyu, yawwa, ya raka'a biyun.
Ta matsayin.
Allah ganar da mu. Kamar yanzu misalin afwan, azumi ne na Arfa sai ya fada a ranar Alhamis. To kaga ana yin azumin nafila ran Alhamis, kuma na Arfa ya fada ran Alhamis. To idan mutum ya yi azumin arfan nan, to Allah zai rubuta masa ladan ya yi azumin Alhamis, sannan kuma yana da ladan azumin Arfa. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai akwai azumin kafara a gaba da rantsuwar da mutum yake waswasin ya furta a bakinsa ko kuwa a zuciyarsa ya wata rantsuwa yake tunani?
Idan bai furta ba, in bai tabbatar ba, babu kafara akan shi. Shari'a ba za ta kama ka akan abun da kai kanka baka da garantin cewa ka yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce dan Allah tana neman mafita, mijinta ta kama yana neman wata budurwa, kuma ta ce har tafiya da ita wani gari suna yi, har Legas ya biya mata kuɗin jirgi suka tafi. Da ta yi magana a kai, wallahi ta ce yadda ke ya mata duka kuma ya sake ta. Daga baya ya ba ta haƙuri ya ƙara mai da ita. To sai budurwar take ɗaukan hoton ta ita da mijin, yake take ɗaukan hoton mijin nata da shi da ita kenan. Azin ita budurwar da mijin wacce ta bugo Yauwa, sai ta dinga sawa a status ɗinta.
Wanda ake ɓarnar.
To shi ma ta masa magana ya ƙara sakinta.
Tab.
Saki biyu kenan. To shi ne wai a lokacin da ya sake ta na biyu, shine ta yi masa muguwar addu'a, ta ce Allah ya haɗa shi da masifa, ya zama ko da abinci sai ya gagare shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce to yanzu fa halin da ake ciki abinci yana gagararsa.
To.
Shi ne take neman shawara akan addu'ar da ta masa, wai a cikin ɓacin rai ta yi ta, wai yanzu za ta iya cewa ta yafe masa ko yaya dai? Ga dai matsaloli nan iri-iri da ta faɗa.
To, ni shawara ta a al'umma, ya kamata waɗanda suke sauraron wannan shiri ya kamata su gane haƙiƙanin yadda wasu maza suke rayuwa a cikin gidajensu tare da ainihin wato matansu, yadda suke wulaƙanta su, suke tozarta su. Wasu mutanen ba su da kirki, wasu mutanen halinsu, ɗabi'arsu ba ta da kyau, babu tausayi, babu jin ƙai, babu sani ya kamata. Yanzu mutum ka zo kana neman mata na banza, iyalinka tana ƙaunarka, tana son ka, bata ce ka sake ta ba, ta yi maka magana, ka mata duka ka sake ta. Wannan wani irin zalunci ne wannan. Kuma ta sake kama ka, ta yi maka magana, kai daman da yake saki babu wahala a hannunka. To ke baiwar Allah, wannan mijin naki matuƙar bai gyara halinsa ba, ba mijin zama ba ne. Ga neman mata, ga yawan saki. Sai ki shirya in za ki iya zama da shi haka. Kuma malam, kaga abin mamaki halin mata. Ita fa yanzu ba tambaya ta ya halatta ci gaba da zama da shi ba.
Zama da shi ko ƙwarai kuwa.
Ko da yake wani ya ce malam duk inda kaga fatawa irin wannan to mutumin mai kuɗi ne.
Eh, gaskiya. Inda har kuɗin jirgi yake biya budurwa.
Mai kuɗi ne, tunda mai maiƙo ne ba a tambayan ya za a yi a rabu da shi, tunda yana da hali, yana da maiƙo. Amma yau da talaka ne tuntunin da zage-zage ma ta fita. To ba daidai yayi ba abin da yayi, yayi kuskure mai gidanki. Kuma duk wanda ya nemi yar wani sai an nemi yarsa. Tunda dai kuna haihuwa kuna ƙulla wa 'ya'yanku sharrin da ba lallai su iya girbe shi ba saboda yawansa. Da haka ki daɗa gaya masa cikin hikima da ladabi da biyayya. Tunda kuma ya kai ga in an gaya masa ɗin yana yin saki, to ko lafazin da ke mai amfani da shi ba mai kyau ba ne har ya kai ga sakin ki, to ki gyara lafazi.
Idan kuma da lafazi mai kyau ke gaya masa, to ki sa uwarsa ta gaya masa. Ba mu sani ba ko zai saki uwar tasa ita ma, ko kuma ya zai da ita, ko ki sa wani ya mai magana. Daga yau, tunda saura miki igiya ɗaya, yar uwa, ina baki shawara kar ki sake masa magana, tunda sakin mace ba wahala ba ne a wurinsa, bai wuce cire hula ba. Gaskiya kar ki sake masa magana, ki saka a yi mai magana. Sannan abu na biyu, kin ga wannan ya nuna cewa ke ɗin nan in ba su abu waliyar Allah ce, wataƙila waliyar Allah ce, tunda kin ga kin yi addu'a Allah ya karɓa. Kin yi mummunar addu'a cewa Allah ya jarabe shi ko da abincin da zai ci ma irasa, yanzu gashi yana. To wannan ya nuna cewa Allah ya yarda cewa yana zaluntar ki, kuma ya yarda an zalunce ki, kin yi addu'a. Da manzo Allah ya ce ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Jama'a, ku ji tsoron Allah ya isa. Jama'a, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi fa. Manzo Allah ya ce laisa bainaha wa bainallahi hijab, babu shamaki tsakanin Allah ya isa da addu'ar da wani ya shiga cikin matsi, aka takura shi, aka jefa shi cikin damuwa, ya Allah ya isa, ko shamaki babu, wucewa take wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ina miki albishir, kin yi addu'a Allah ya karɓi addu'a, kuma yanzu kina nan kina girbe addu'ar da kika yi. To da kin sani da addu'ar alheri kika yi masa ta shiriya, nan gaba ki rinka yin addu'ar shiriya, ki daina addu'ar sharri. Da kin roƙa masa Allah, Allah shirye da ke, na san yanzu da kin rubuta mana takarda kina cewa a taya ki murna mijinki ya gyaru. To sai ki canja wannan addu'ar, ki ce ya Allah, kamar yadda ka karɓi addu'a ta, ka jarrabu mutumin nan da talauci da rasa abin da zai ci, to Allah kai din ne dai mai karɓar addu'a, ka canja mana wannan addu'a, ka sa ya gyara halinsa, Allah ka sa ya tuba, Allah ka sa ya koma gare ka, Allah kuma ka ba mu abin da za mu ci, ba dan halin shi ba, dan mu ya Ubangiji, da kuma ainihin wato matansa, ko in ce da 'ya'yansa ƙanana, Allah ka bar shi cikin wannan yanayi. Kenan yanzu za ki iya cewa kin yafe masa, sannan kuma za ki iya canja addu'ar, kuma ki gaya masa lalle ya koma ga Allah, ko da ba akan wannan mummunan laifin ba, dan kai ya je ƙara sakin ki. Kuma ki ci gaba da addu'a, in alheri ne gare ki ci gaba da zama da shi, idan ba alheri ba ne Allah canja miki wani ba shi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai dan Allah me hukuncin namijin da kullum in aka tambaye shi kuɗin cefane sai ya ce wai bai shigo da kuɗi ba, a yi abin da ya sawwaka?
Kin Allah ya jarabe ki kin aure marowaci, bai shigo da kuɗi ba, kenan yana da kuɗin bai shigo da su ba, marowaci kenan.
Abin da ya sawwaka.
To idan Allah ya hore miki abin da ya sawwaka din, sai ki je ki ta yi, ki ta addu'a, kuma Allah ya daɗa sawwaka miki. Irin waɗannan mutane ko rataye rigar saye da yan 500, 1000, ki kwashe ta kuran. Wannan shine maganinsa. In yayi magana ki ce an maka abincin rana, an maka abincin dare, ko an yi wa 'ya'yanka abinci. Sai dai kuma in ya gane kina kwashewa kuma zai daina shigowa da shi. Zalunci ne mai gida, rashin tsoron Allah ne mai gida ya zo ya ce wa mace wai aje a yi abin da ya sauka, wai shi bai zo da kuɗi ba. Ya kamata maza ku sani cewa wajibinku ne ku ciyar da iyalinku, wajibinku ne ku ɗauki nauyinsu, wajibinku ne ku faranta musu, wajibinku ne ku kyautata musu. Ci da sha da sutura da wurin zama, wannan dole namiji ne. To kuma wannan yana nuna cewa a mazaje wasu da yawa halin su bai da kyau. Don gaskiya injiniya, wannan matsalar ku je ku yi abin da ya sawwaka ɗin nan fa yanzu shi ake yi.
Gaskiya ana faɗa.
Da yawa maza cewa suke aje a yi abin da ya sawwaka. To gaskiya duk wanda bai ciyar da iyalinsa ba, wallahi sai Allah ya kama shi. Kar wani namiji ya taɓa tsammanin cewar idan ya bar iyalinsa cikin yunwa da talauci, bai ɗauki nauyinsu ba, cewa Allah zai ƙyale shi a haka. Wallahi Allah bai zai barka ba. Kuma za ka gamu da tasgaro a cikin rayuwarka, za ka gamu da matsaloli, za ka gamu da damuwowi, za ka yi ta neman Allah ya hana ka, saboda ka tauye wa iyalinka hakkinsu. Mafi alheri a cikinku, in ji manzon Allah, khairukum khairukum li ahlihi, shine mafi alheri mai kyautata wa iyalin shi. Ku kyautata iyalanku, ku daina barin su da yunwa, ku daina cewa su je su yi abin da ya sawwaka. Wannan ba daidai ba ne.
Wajibi ne a kanku ku ciyar, wajibi ne ku biya kuɗin makarantar 'ya'yanku, wajibi ne ko matarka miloniya ne dole sai ka ciyar da ita. Wannan dole dole ne. Allah ya ba wa maza ikon gyara irin wannan hali da suke na cewa a je a sarrafa abin da ya sawwaka. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai don Allah wace addu'a za ta dinga yi saboda jinnul ashiq?
To jinnul ashiq kamar da malaman ruqiya suke faɗa, wani aljani ne da yake makalewa mace, wani aljani ne da yake makalewa mace rinka saduwa da ita. Daga ishku ne ai, soyayya, ya so ta, ya rinka shaukinta, ya riƙe ta, ba zai rabu da ita ba. Babban ko namiji ma haka, shi ma yana samun aljana ta makale masa, kaga mutum ya kai munzalin aure ya ƙi ya aure. To abin da za a yi maganin shine yawan karanta suratul baqara, saboda shi ita suratul baqara duk inda take shedani baya zama. Babban abin da za ki riƙe, ki riƙe wuridin suratul baqara kurin ki ta bugawa. Zama da alwala, kwanciya da alwala, yin azkar safiya da maraice, yawaita karatun alkur'ani a dunkule da yawaita yin sadaka. In Allah ya sa da Allah zai yaye miki wannan masifa. Kuma da yawa gaskiya daga cikin mata akwai masu fama da wannan jinnul ashiq din. Sai ka ga mace ta ki auruwa kuma ba ta sha'awar aure. Duk inda ka ga mace ta ki aure ba ta sha'awar aure, to ko ba ta faɗa ba ku bincike ta, ba mamaki tana da aljanin da ya aure ta yake biya mata buƙatar ta kurin. Allah shirya da mu, Allah ya ba su lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce wai matar shi ce take cewa ya sake ta, kuma an ce babu kyau, wai ya zai yi don Allah ba shi shawara.
To kai me matsalar ka? Kai fa ba kai kake cewa za ka sake ta ba, ita take cewa ka sake ta. To sannan ka da ƙoƙari, sannan ka da haƙuri, sai ka gaya mata ba kyau tabbas. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha, duk matar da ta tambayi mijinta talaqan saki fi ghairi ma ba'sin, ba tare da wani laifi ba, aka kuran ta ce a sake ta, ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba, ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Da haka matarka in dai ta nemi ka sake ta ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba, to tana cikin haɗari, ta aikata kaba'irar zunubi, ta aikata zunubi mai girma. Kuma watakila in jahila ce sai ka faɗakar da ita, ka ɗora ta akan hanya cewar ta yi abin da yake ba daidai ba ne, ta yi abin da yake na kuskure ne. Bayan nan kuma dan Allah, tun da kaga tana cewa ka sake ta, ka sake ta, watakila halinka bai da kyau, watakila halinka bai da kyau. Tun da kaga mace ta matsanta ka sake ta, ka sake ta, watakila halinka ko ɗabi'arka ba ta da kyau. Ka yi ƙoƙari ka gyara halinka mara kyau don ta daina cewa ka sake ta. Mun san mata suna da haƙuri, mun san mata suna da kaiwa zuciya nesa. Duk inda ka ga mace tana matsantawa miji ya sake ta, ya sake ta, to ruwa baya tsami banza. Galiban, ban ce duka ba, galiban na ci. Akwai maza waɗanda suke azzalumai malam, akwai maza waɗanda suke masu ƙarancin tausayi, akwai maza wanda zama da su ba daɗi, ‘ya'yansu ba sa jin daɗin zama da su, matansu ba sa jin daɗin, ‘yan uwansu ba sa jin daɗin zama da su. Da haka idan matsi ya yi wa mace yawa za ta nemi saki, kuma ba laifi ta yi ba tunda akwai sababi, akwai dalili. Hadisin da ya haramta a nemi saki in babu uzuri, in babu wani dalili a shari'a karɓaɓɓe. Maza ku ji tsoron Allah, ku kula da matanku, ku daina takura musu, kuna ƙuntata musu, kuna matsanta musu, har ta kai ga ka takure mace sai ta buɗe baki ta ce ka sake ta, ka rabu da ita. Kuma duk wanda mijinta, duk wanda matarsa ta nemi ya sake ta, matuƙar yana zaluntanta, wallahi ka sake ta shi yafi maka alkhairi, dan kar ta je ta zama sababin shiganka wutar jahannama. Dan duk wanda yake tauye hakkin iyalinsa, yake cutar da ita, baya yin abin da ya kamata a shari'a, alkawari ne in ya mutu kam sai ya shiga wuta. Da haka ku kula da iyalinku. Ina daɗa tunatar da ku hadisin da manzon Allah ke cewa mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi kulawa da iyalinsa, mafi alheri mai yin alheri ga iyalinsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Sun yi aure da mijinta ba shi da shi, Allah ya buɗa masa. Ta ce da Allah ya buɗa masa sai mamansa ta sa shi ya ƙara aure. To da ya ƙara auren ita aka sake ta shekara ɗaya kenan. Ta ce amma shekara ɗaya da sakin ya hana ta ta ga yaransa kwata-kwata, kuma iyaye sun yi su ƙoƙarin su yi sulhu yaƙi, wai saboda ganin Allah ya ɗaga shi shine take neman a sa ta addu'a da addu'a da kuma taimako dai.
To da farko muna miki addu'a, idan alheri ne gare ki koma wannan gida Allah mai da ke, ki ci rabanki tunda Allah ya ɗaga shi ya ɗan samu maiƙon duniya. Na ga abin da ya fi damun ki kenan. Eh, Allah ya mai da ke gidanki a ci duniyan nan tare da ke idan alheri ne gare ki. In ba alheri ba ne, Allah ya baki wanda wato wanda yake mawadaci, mai yalwa, mai haƙuri, mai kulawa. Allah ya baki mijin ƙwarai wanda zai kula da ke. Matsala ta biyu, injiniya, akwai matsaloli da ake samu na idan mutum ya rabu da mace, wai sai ya riƙe 'ya'ya, ya hana uwar 'ya'ya ta ga 'ya'yanta.
Hana ta ganin su.
Jama'a, ya kamata ku sani fa ba ku da haƙƙi. Namiji ba shi da haƙƙin da zai riƙe 'ya'yansa wai 'ya'yana ne. A 'ya'yanka kana da wannan, kana da naƙuda, kana da naƙuda ne? Akwai inda kai ka taɓa naƙuda ka shiru? Kai yanzu kana namiji har ka zo ka je gaban mace kana wai 'ya'yanka ne, 'ya'yanka ne. Kai ka san wahalar ɗama? Ka san yadda ɗan ya zo duniya? Ɗanku ne dai. Shari'a bata salwantar da hakkin mace akan ɗiyarta ko ɗanta bayan ka sake ta ba. Ba inda aka ce idan namiji ya sake mace to matar ba ta da hakki akan 'ya'yan, ba inda aka faɗi wannan. Asali ma rashin tausayi ne, ka kashe mata aure ko aurenta ya mutu kuma ka raba ta da 'ya'yanta. Da haka maza ku ji tsoron Allah. Ke wannan miji naki ya zalunce ki, ko in ce yanzu ba mijinta ba ne tunda mijin wata ne ya sake ki, ya cuce ki. Kuma kuna da haƙƙi daga nan har Majalisar Ɗinkin Duniya, ku tafi duk inda za ku je kotu ku nemi haƙƙinku a ba ku dama ku ga 'ya'yanku. A ba hanya ta lalama a matakin farko. Ki ga ɗanki yanzu ko kaza ce malam ka ɗauke mata ɗanta fa sai ta yage ka.
Ƙwarai kuwa, da gudu za ta ga mata.
Fi sabilillah, amma mace ta zo ta yi naƙuda ta haifi 'ya'yanta, ka zo ka hana ta 'ya'yanta. Wata wallahi malam makaranta take zuwa, sai yaran sun fito break fa sai ta tafi da biskit, ta tafi da cingam, sai ta tsaya a gefen yaran sun fito break sai ta ce wani zo, ta kama shi ta shafa shi, tana kuka tana shafa shi, sannan in za su rabu ta bashi biskit. Wai uban ya hana a gani, da ya ji labari ma tana zuwa makaranta sai ya cire 'ya'yan a makaranta saboda mugu ne. Wallahi sai Allah ya kama ka. Wannan wani irin ɗabi'a ne wannan? Wannan wace irin rabuwa ne? Ku da aka ce ku rabu da matan kuma, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ku riƙe su da kyautatawa ko ku sallame su da kyautatawa. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne wallahi, kuskure ne. So muna kira ga iyaye maza ku kula da hakkin matanku ko da bayan kun rabu da su, ko da bayan kun rabu da su, ku ba su dama su ga 'ya'yansu. In ma ba ku ba su suka je suka yi musu hutu ba, ba ku ba su suka je suka zauna da su zuwa wani lokaci ba, ku ba su dama su je su gaida 'ya'yansu ko ku kai musu su. Wannan shine daidai kuma wannan shine shari'a. Amma saboda Allah, tsakani da Allah, mutum ya zo ya riƙe 'ya'ya ya hana uwa ganin 'ya'ya, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allahumma illa idan uwar tana da wani mugun hali, to ko ban san wani irin mugun hali ne take da shi da za a hana ta ga 'yanta ganin su ma ba, tunda ba kashe su za ta yi ba, ba waye waye din su za ta yi ba. Gaskiya ya kamata maza su ji tsoron Allah. Muna miki addu'a Allah haɗa ki da 'ya'yanki, Allah ya baki ikon ganin 'ya'yanki, Allah ya baki ikon kulawa da su, kuma Allah sa mijin naki ya gane, ko in ce tsohon mijinki Allah sa ya gane. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce ta ce akwai saki tsakaninsu da mijinta, saki ɗaya. To sai ya ƙara yin wani sakin na biyu kenan. To da aka zo sulhu sai ya ce wai shi ya bar auren. To yanzu kuma sai ta ce sai daga baya ya ce ta dawo, sai aka ce masa wai ai ya yi saki uku.
Shine Ya yi ɗaya, suna da saki ɗaya, sai ya zo ya yi na biyu.
Da nawa yi?
To da aka zo yin na biyun, an yi na biyun, sai aka zo sulhu, sai ya ce wai ya bar auren, ya faɗi wannan kalmar. To shine yanzu da ya ce ta dawo sai aka ce wai uku kenan. Shine ta ce dan Allah me mafita, kamar dai tana so ta koma.
Kalmar ya bar aure ba saki ba ne. Kalmar ya bar aure ba saki ba ne ba, sai dai in an tambaye shi me kake nufi da ka bar aure? Eh, ina nufin na sake ki, to khalas saki ya tabbata. A'a, barazana ce kawai na yi. A'a, kawai ni dai na ce na bar aure ne, amma ni a raina ba ina nufin saki ba ne. Da haka baiwar Allah, wanda yake da sai na ƙarshe, wanda zai ke da magana ta ƙarshe akan dawowanki ko rashin dawowa, mijinkin nan shi za a tambaya me kake nufi da ka bar aure, kar a zo a yi mai sakin dole. Ko da yake yanzu abin da wani ya mun fata haɗa zai yake cewa, ce malam akwai wasu garuruka fa yanzu a Najeriya sun haɗa baki kawai ma idan mutum ya sake matarsa ta tafi kafin ta gama idda, in ya ce ya dawo da ita ma sai a ce wallahi bata dawo, bata dawo ba, wallahi ba a yadda a dawo. Mutum zai yi yayi ya ce ya dawo da ita, ko da bata gama idda ba, ba za su dawo da ita ba. Wannan ba daidai ba ne, saba shari'a ne, ba daidai ba ne saba. Akwai garin da na je wa'azi ma aka ce ai duk yawanci garin ma ai haka ma ake ta zuwa a je a aure kawai. In dai ka riga ka sake ta ko bata gama idda ba ka ce ka dawo da ita, to ba za ta dawo ba, kuma za ta je ta sake sabon aurenta. Kuma mai fatawar Allah sauƙi ya ce mu wai har da malaman garin ma su ma haka suke yi. Na ce to lalle ana jagwal a garin nan, ana kwaba. Ina maimaitawa, ina daɗa maimaitawa, duk mutumin da ya sake matarsa idan bata gama idda ba, in ya buɗe baki ya ce ya dawo da ita, to fa ta dawo, saboda ai bai gama sakinta ga baki ɗaya ba. Da ta yi idda ne, in ya ce ya dawo da ita za ta ce bata yadda ba. To yanzu ya za a yi ya dawo da ita bata gama idda ba, a ba ta so ta koma, sai ta tafi gurin kotu, sai ta gaya alƙali ba na son auren nan, amma fa kina matsayin matarsa. Yanzu akwai fatawar da aka mun kwanan nan irin wannan ɗin aka yi, ya ce ya dawo da ita, ta ƙi yadda, ta ce ita bata dawo ba, kuma kawai ta je ta sake sabon aure, har ma ta yi ciki ma ta haihu. Shine shi kuma mijin ya je kai ƙara ya ce shi bai yadda ba. Wannan al'amari dai Allah ya gyara mana. Ku rinka tambayar malamai, ku rinka yin fatawa. Idan mace ta ce ba za ta dawo ba, ba a auren dole a yi a shari'a ba, ba dole. Ba za ki dawo ba, to mu tafi kotu. Alƙali ya tambaya me yasa ba za ki dawo ba, ki faɗi uzurorinki. Idan karɓaɓɓu ne zai ce ya baki takarda a dolensa, saboda an lura janibin zalunci ya fi yawa a cikin zamantakewar taku. Shikenan sai a sa ya sake ki alƙali, kina da takarda daga kotu ko alƙali ya sa ya sake ki, shari'a ce wannan. Amma kawai a zauna a gida ubanki ya ce ba za ki dawo ba, kuma a zo a nemi wani auren a je aurar da ke, wannan aure ne kan aure kuma haramun ne. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da yaro ɗan shekara 2, rannan kawai wai sai ya mata wani abu sai ta ce masa shege. Ta ce wallahi ita a gidansu wai ko zagi ba a yi, amma sau biyu tana faɗa masa kalmar. Shine take cewa wai shin wannan kalmar za ta bi shi ne?
To, hadisi ya zo a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, Allah masa rahama, cewa iyaye, Allah yana gaggawan karɓar addu'ar iyaye, addu'an nan ta alkhairi ne ko ta sharri. Da haka duk wadda ba ta so bakin ta kama ɗanta, to ta dinka faɗan alheri akan ɗanta, kar ta faɗi sharri akan ɗanta. Duk uban da baya son bakin uba ya kama ɗan shi, to ya buɗe baki ya faɗi alkhairi akan wannan ɗa, kada ya faɗi sharri akan wannan ɗa. Don kam tabbas idan mala'iku suka ce amin, ɗan nan fa sai ya zama shegen nan. Da haka kin yi kuskure, kin yi kuskure, kin yi kuskure, amma ke kika faɗa ki ce ya Ubangiji na janye wannan zagi da na yi, ya Allah ka sa ɗan nan ya zama mai albarka, kuma abin da ya mun na ɓatawa na yafe masa, ina neman afuwarka. Ku faɗi alheri akan 'ya'yanku ko da ranku ya ɓaci, ku daina faɗan sharri akan 'ya'yanku ko da kuna cikin ɓacin rai, saboda bakin uwa ko bakin uba yana da kaifin gaske. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah tana bara addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da mijinta da kuma haƙuri, kuma Allah ya haɗa kansu.
To kaga wannan baiwar Allah ta ji daɗin auren kenan malam. Eh, ta ji daɗin. Allah ba ku lafiya da zaman lafiya da sauran mata ma duk da suke biye da mu a wannan shafi namu, da mazan ma duka Allah ba su zaman lafiya da matansu. Kaga wannan ta yi ƙoƙari a karam kalla, ta yi ƙoƙari ta aiko, tana buƙatar addu'a ta musamman da zaman aurensu. Wata kuma cewa take a musu addu'a Allah wargatsa su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah a wane sallolin farilla ne ake bayyana karatu, sannan kuma a waɗanne ne ake ɓoyewa?
Sallar asubahi ana bayyana karatu, sallar magariba ana bayyana karatu a raka'a biyun farko, ana ɓoyewa a raka'a ɗaya ta ƙarshe. Sallar isha'i ana bayyana karatu a raka'o'in biyun farko, sannan kuma ana ɓoyewa a raka'o'i biyu na ƙarshe. Sannan sallar azahar da la'asar gaba ɗaya ɓoye karatu ake. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ya yi bakance zai aikata wani aikin alkhairi idan Allah ya ba shi aiki shi da ɗan uwansa. To shikenan in aka zo aka samu aikin nan, su biyun sun samu aikin. To har an fara, to shi kuma sai aka samu matsala ta albashi. Ma'ana dai shi ba a biyan shi albashi. Shine yake tambaya wai shin zai cika wannan alwashin albakancen nan da ya yi, ko kuma ya jinkirta sai albashinsa ya fara shiga kenan?
Zai cika in yana da hanyar da zai iya cika wannan alwashi zai cika. Dan lokacin da ya wannan alwashi ba kancan da ya ai bai kafa shi da sharaɗi ba yi. Bai ce sai in yana samun albashi ba, cewa in ya samu aiki kawai. Da haka lallai zai cika. In kuma bayi da shi to ya bari sai an fara biyan sa albashi sai ya cika wannan alwashi da ya yi. Sannan muna tunatar da mutane cewa makaruhi ne yin bakance, makaruhi ne yin bakance, fa innahu yustakhraj min al-bakhil, ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga marowaci ake fitar da bakance. Mutum wai ya ce wai sai Allah ya masa kaza sannan zai yi kaza, in Allah bai ma ba ba za ka yi ba kenan. Amma kuma sifa ce ta muminai idan sun yi bakance suna cikawa, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne baya iya ɗaukan ɗawainiyar gidansa, ci da sha da sutura da komai. Shine take tambaya wai ya halatta ita ta yi family planning saboda ita ce mamansa, ita take ɗaukan ɗawainiyar gidan, kuma shi mutumin baya iya ɗaukan ɗawainiyar gidan.
Me ya family planning?
Ta dakatar da haihuwa dai a nan dai take so ta ce ita gaskiya kwata-kwata, saboda ita take ɗaukan ɗawainiyar gidan, uban baya iya yin komai.
To haka dai ka fassara kawai. Family planning ai ba dakatar da haihuwa ne gaba.
Tazarar haihuwa, amma ita ai nata yadda ta faɗa
Yawwa. Ita ta ce za ta yi tsarin iyali ko za ta dakatar da haihuwa.
don gudun tara yara, cewa ta za ta yi family planning don gudun tara yara saboda ita take ɗaukan nauyin su.
To galiban ina ganin abin da take nufi, mu kyautata mata zato, tana nufin ta yi tsarin haihuwa, tsarin spacing, tsarin ba da tazara wajen haihuwar 'ya'ya, saboda mijin baya kulawa da 'ya'yan, baya kaza baya kaza.
Ta ɗan
Amma da tana nufin ta dakatar da haihuwan ne gaba ɗaya, to ina jin za ta faɗa ta ce da za tana so ta dakatar da haihuwa gabaki ɗaya.
Ta dakatar da haihuwa, haka ne.
To abu na farko dai, ita shari'a da kuke gani tana tafiya ne a bisa ƙa'ida kuma a bisa kulawa da sauke nauyi gaskiya. Wajibin uba ne, wajibin miji ne ya ciyar da matarsa, ya shayar da ita, ya ɗauki kuɗin nauyin kuɗin makaranta da wahalhalu da kuɗin haya da abincin da za a ci da lafiyarsu da komai da komai. Wajibi ne. Duk mutumin da ya yi aure dole sai ya yi wannan. In yana tare da matarsa dole sai ya yi. To wannan mijin an wayi gari shi baya ɗaukar nauyin kamar fa yadda ta faɗa. Da haka muna bayani ne a bisa based on abin da ita ta gaya mana. To tunda baya iya ɗaukar nauyi kenan ba za su iya kulawa ba.
Sai ta samu wani tsari da za ta rage tazarar haihuwar, da kwanta ta haihuwa akai akai yaran su wulaƙanta ko su tozarta ko kuma a shiga wani hali, sai da ta ba da tazarar haihuwa. Wannan ina ganin a fahimta ta, wallahu alam, ba laifi ba ne saboda larura ne, babu abin da za a ci, babu abin da za a sha. Wannan kuma ba yana nuna cewa duk talaka ya daina haihuwa ba, ba haka ake nufi ba. Yanzu kar ku manta, ita wannan mata aure ce, kuma ta ce ita take ɗaukan nauyin gidan, mai gidan baya iya kulawa da ita. So a fahimta ta, idan kin yi tazarar haihuwa, kin ɗan ba da gap, wannan ba laifi ba ne har zuwa lokacin da zai dawo ya ji wa'azi ya gyara, ko Allah ya hore masa ya ci gaba da kulawa. Amma dakatar da haihuwa gaba ɗaya, ba zan iya ba da fatawa akan a ki dakatar da haihuwar gaba ɗaya ba, don zai iya yiwa gobe ya gyara, zai iya yiwa gobe ya gyara, kuma zai iya yiwa watakila ya mutu, ko kuma ke ɗin auren ya mutu, ki je ki sake wani aure. To kin ga in kin dakatar da ita gaba ɗaya, in kin yi aure kuma an cutar da miji na biyun da kika aura. Wallahu alam. Allah ba su ikon ciyarwa mazajen nan.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ta ji fatawa an ce aikin banki kowane iri ne haramun ne, shine ta ce dan Allah ya abin yake?
Eh, malamai suna yin wannan bayani, ba haka ba ne gaskiya. A ce kowane irin aikin banki haram ne, ba haka ba ne. Sai dai watakila ko ba a ji bayanin malaman ba ko malamin ba. Abin da ake nufi, bankin da yake mu'amala da kuɗin ruwa, bankin mai yake da mu'amala da riba, saboda ayoyi a cikin Alkur'ani ba za su lissafu ba, suna nan da yawa da Allah ya hani akan cin haram, mu'amala da riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Lalle waɗanda suke cin riba, banki kuma yana mu'amala da riba, da haka wanda suke aiki suna karɓan kuɗin riba suna ci, Allah ya ce a gaya muku mutum zai tashi kamar wato wanda shaidan ya buge shi, kamar shaidan ya shafe shi, yana ta bugun kansa, yana bugar ƙasa, yana make-make, ya takhabbatu shaitanu min almas, saboda sun ce da kasuwanci da riba ai duk ɗaya ne. Allah tabaraka ta'ala kuma ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka haramta mu'amala da riba. Shi yasa malamai suke cewa duk bankin da yake yana mu'amala da kuɗin ruwa, yana mu'amala da riba, to bai halatta ba musulmi ya je jefa kansa a cikin wannan yanayi. Sai dai in yana cikin yi, to ya yi ƙoƙari ya nemi wani aikin ba wannan ba, ya ta addu'a Allah ya canja masa wata sana'a. Yanzu sai dai ya zauna a matsayin larura bayan da zai yi, ya jira lokacin da Allah zai bashi ya je samu wata sana'a ya yi. Amma a ce duka gaba ɗaya, akwai bankuna na musulunci yanzu alhamdulillah a Najeriya, akwai da yawa. Ga Jaiz Bank, banki ne na musulunci, alhamdulillah yana da kyau ƙwarai, ana ta yi. Ga Taj Bank, ga Alternative Bank, shi ma sabon banki ne kwanan nan aka buɗe shi. Ga wasu ma suna da Windows na Islamic banking, Lotus. Ga bankuna da yawa yanzu alhamdulillah sun fara wayewa, suna buɗe ainihin wato windows na bankuna na musulunci, wanda muna kira ga manya-manyan bankuna a ƙasar nan da yawan musulmi da kuma yawan market ɗin 'yan kasuwa musulmi, ya kamata ku buɗe windows na Islamic banking. Islamic finance is very good and is very very acceptable a duniya gaba ɗaya. Ana aiki da shi America, ana aiki da shi a Ingila, ana aiki da shi Malaysia, ana aiki da shi India, ana aiki da shi Saudiya. Duk ƙasashe a duniya suna aiki da tsarin Islamic finance ko Islamic banking ana yi. A ga yanzu irin su GT Bank, a banki ne mai Allah ya bashi karbuwa. Ya kamata GT Bank ku yi rubutu a buɗe ɓangaren window na Islamic bank, irin su a wannan Zenith Bank, irin su Union Bank, irin su First Bank. Duk waɗannan manya-manyan bankunan mu ne da akwai maƙudan biliyoyin kuɗaɗen mu duk a ciki, da na makarantu da na albashi da ake, kuma ƙasar musulmi kuke operating. Ya kamata gaskiya waɗannan manya-manyan bankuna, muna muku da'awa, muna tallata muku musulunci, ku sauka daga tsarin Ainihin wato conventional banks, ku dawo tsari na musulunci, ko kuma ma ba ku sauka duka ba, to ku buɗe windows, ku gwada ku gani, ku ga albarka yanda za ku ga musulmi suna migrating daga wancan tsarin suna dawowa. Tunda Allah ya muku albarka, kun samu karbuwa, to me laifi dan GT Bank ta buɗe window na Islamic Bank? Me First Bank za ta ragu da shi dan in ta buɗe window na Islamic Bank? Me Union Bank za ta ragu da shi? Me Unity Bank, me all of the banks za su iya buɗe windows na Islamic banking, kamar yadda a duk duniya ba sabon abu ba ne, karɓaɓɓe ne. Kuma ga irin yadda bankunan musulunci nan suke ta karɓuwa, suna samun ciniki. Domin irin Jaiz Bank, masha Allah, Allah ya bashi albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Irin su Taj Bank suna operating da kyau, ga tsafta, ga abubuwa nan, masha Allah, da sauran. Yanzu ga wani sabon banki ma shi ma alternative da aka buɗe, ya yi kyau sosai. Mu wani abun alfahari ne gare mu, abun farin ciki. Ko musulmi ya kamata ku patronizing, ku je ku kai kuɗin ku bankuna na musulunci don ku kuɓuta daga mu'amala da riba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma masu aikin banki musulmi ya kamata ku nemi aiki a irin waɗannan bankuna don ku samu ku fita daga saɓani da rudani. Allah ya mana afuwa, kuma Allah ya ba mu hanyar da za mu ci halal. Allah ya ba mu nasara da dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah wai ya ake sallar alkunut? Tana da bambanci ne da kowace sallah ko kuma dai ya take?
Alkunut addu'a ne ai ya ake addu'ar alkunuti. Abin da ake nufi shine idan wani abu ya faru, mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Ita kuma alkunuti ana yin ta ne idan wata nazila ta faru. Alkunutu lin nazila ake cewa. Idan wani abu ya faru sai a yi wannan addu'a ta alkunut. Yaya ake yin ta? Ana yin ta ne a cikin dukkan sallolin farilla ko kuma sallan nafila, duka ana yi. Sallar farilla bayan an yi ruku'i an ɗago, sai a ɗaga hannu a yi ta roƙon Allah, ko annoba ko mutuwa ta yawaita ko gobara ko masifa ko irin wannan hali da ake ciki na matsi, hauhawa farashi, abu yaƙi. Yau wani yake gaya mu wai dala ta kai 1,800. Ana ta magana, ana ta magana, abu yaƙi. Malam, ya kamata musulmi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah fa, mu tuba. Ko dai wani abun Allah yake nufin mu da shi, Allah mun tuba, ka yafe mana. To kaga irin wannan gaskiya masifar hawan farashi da ba a taɓa yi ba a tarihi a Najeriya, ba a taɓa yi ba. Na ji wani masani yana tahalili, yana analysis, yana fitarwa, yana cewa ba a taɓa hauhawan farashi a ɗan gajeren lokaci a abin nan ba. Duk abin da baka siye shi yau ba, to gobe ba shi ba ne ba gaskiya. To kan ga irin wannan masifa ce da ya kamata a fara alkunuti a cikin masallatai, saboda abun fa zai zo ya ƙure mu gaba ɗaya. Kuma muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati, wallahi ku yi ƙoƙari ku dakatar da wannan abun don baya zuwa da alkhairi. Duk ƙasar da kuka ji ta rikice da yaƙi, to in kun duba a tarihi ana samun irin wannan. Duk ƙasashenmu da aka yi da muka sani na kusa da mu da na nesa da mu, ana samun waɗannan matsaloli, kuma alama ne na karyewar ƙasa. Yanzu kai shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, mai girma wannan Bola Ahmad Tinubu, za ka yadda Najeriya ta karye a hannunka? Alkawarin da kai da yawa wa 'yan Najeriya da yawon kamfen da kai ta yi da yawa, mai girma shugaban ƙasa, ban sani ba ko ba a gaya maka halin da ake ciki ba, baka sani ba. Yanzu za ka yadda Najeriya ta yi kuka a hannunka, mai girma shugaban ƙasa? Yanzu ku 'yan siyasa wanda da ku Allah ya baku kuka ci gwamnatin nan, yanzu haka za ku bari ƙasar nan ta durƙushe a hannunku? Ana ta kuka, ana ta ihu, ana a kula, a kula, a kula. Mun san kuna iya ƙoƙarin da kuke, amma ƙoƙarin naku har yanzu bai kai ba fa. Abun nan fa ya ɓalle fa, abu fa ci gaba yake ta yi kullum fa. Ku nemi shawara fa, ku nemi shawaran masana. Akwai manyan mutane masana da suka san ya za a dawo da economy na ƙasa. Ko da yake wani ya ce akwai wasu sababban da ku kun fi kowa sani, ba za ku gaya mutane ba. To amma dai Allah shine shaida, muna ta addu'a, Allah kar ka durƙusa da Najeriya. Ya Allah, kar ka jarrabi Najeriya da yunwa.
Ya Allah, kada ka jarabi Najeriya da masifar hauhawan farashi. Allah, ba za mu iya yi ba. Allah, gare ka muka koma. Allah, ka sa shugabanninmu su yi tunani su farka daga wannan baccin da suke yi. Ya Allah, ƙoƙarin da suke, Allah ka daɗa ninka musu, ka sa su farga. Ina gwamnoni, ina sarakuna, ina manya-manyan shugabanni a cikin wannan ƙasa, ina tsofaffin shugabannin ƙasa? Haka za ku bar ƙasar nan sai ta tsuguna gaba ɗaya, sai an kama gudun hijira, sai an kama faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Duk inda fa talauci ya tunkaro mutane da tsada, in mutum ya wayi gari fa ba zai samu abin da zai ci ba fa, to zai fa tsare hanya ne a ta kashe-kashe. To wannan abun muke gudu. Najeriya fa in rikici ya balle a cikin ta fa ba za a ji daɗi ba, duk Afirka gaba ɗaya ne zai kama abin. Don Allah kada ku bari ƙasar nan ta durƙushe. Amma wannan harkar hauhawan farashin ya ma wuce hankali da tunani gaba ɗaya, ya wuce hankali, ya wuce tunani. Kuma ina kira ga malamai, iyayen ƙasa, jagorori da Allah ya sanar da ku Allah, ya kamata su ma malamai su farka daga baccin da ake ta yi. Ya kamata fa a dawo hayyaci fa. Ya kamata a bawa ƙasar nan alƙibla da ya kamata ta bi gaskiya. Ya kamata a bata alƙibla. Ya kamata a faɗakar da shugabannin nan. Ya kamata a kira su fa a tattauna, a gaya musu gaskiya. Muna fa son ƙasar nan tamu, ba ma son mu samu matsala. In Najeriya ta samu matsala, ina za mu tafi ne? Kamaru, Chadi, Ghana, ina za mu tafi? Nijar? Ka gaya mun, in Najeriya ta ninkime, ta rikice, Allah ya kiyaye, in yunwa ta kore mu muka rasa ina, ku gaya mun inda za mu je mu nemo abinci. Mu fa wuce, mu fa Najeriya ita ce uwa fa ba da mama. Muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga sanatoci, muna kira ga 'yan majalisu, muna kira ga gwamnoni da tsofaffin shugabannin ƙasa da manya-manyan ƙasa, sarakuna da dattawan ƙasa da malaman addini. Ya kamata ku yi kira a zauna, ko da akwai wani abin da mu ba mu sani ba, ku yi wa 'yan ƙasa bayani. Talaka yana buƙatar ma a fito, shugaban ƙasa ya fito ya musu bayani ma, ya ba su haƙuri ma. A'a, wannan abin da yake faruwa abu kaza da abu kaza ne ya jawo, amma muna ƙoƙari mu shawo kan abin. A gaya wa talaka wata kalma mai daɗi, amma an ƙyale komi ya ɓalle, kowa yana abin da iga dama a cikin ƙasa. Masu farashi suna ta ɗaga farashi, kamfanoni suna ta azabtar da 'yan kasuwa, 'yan kasuwa ma wasu marasa tsoron Allah suna ta shaddadawa, suna ta tsanantawa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To irin wannan masifa idan ta sauka, idan an yi kunuti ba a yi laifi ba, dan shi ma wannan nazila ne. Ya Allah, ka yaye mana wannan masifa, Allah ka takaita mana, Allah ka sa su ji faɗakarwar da ake musu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, sai suka samu matsala da ɗaya. To sai ya dawo gidan ɗayar, ita wacce ta rubuto wannan tambaya kenan. Ta ga kwana biyu ba shi da niyyar tafiya. Sai ita ce masa, wai ya ake ciki ne haka? Sai ya ce mata ai yaji wa ɗayar. Ita ma fa idan ta takura masa wallahi zai bar gidan. Shine take tambaya mai hukuncin hakan.
To na farko dai, ya halatta namiji ya yi wa matarsa yaji don ya ladabtar da ita, kamar yadda annabi ya yi wa matansa yaji wata guda, amma kar ya wuce wata guda. Amma shi yajin da ya yi ya koma wani guri ne ya zamansa, ya rabu da kowa ma, sai da ya share wata guda baya kula kowa. Da haka kai ma an kana da turaka, kana da ɗakinka, aka maka ba daidai ba, tattara kayanka da kayan shayinka da ɗan biredinka da safe in ka fita ka sayo, ka zauna a ɗakinka, kar wanda ya zo, ka gama zage-zagenka a cikin ɗakinka kana zaune, in an zo ka kora. Me yasa za ka yi wannan? Dan ka ladabtar da su su gyara mummunan laifin da suka yi. Da ka ke yar uwa, miji ya halatta ya yi wa matarsa yaji, amma bai kamata ya fita ya bar gidan gabaki ɗaya ba. Manzo Allah ce wala tahjur illa fil bait. Idan zaka kaurace matarka, kaga ya halatta ka kaurace kenan, amma ka kaurace mata a gidan. To yanzu ita waccar matan da i fito ya baro gidanta kwata-kwata, to laifin da yayi Barin kwana a gidan gaba ɗaya, saboda wani abu zai iya zuwa mata da daddare mata ta'addanci ko rashin lafiya ko ciwo, to sai ya zamansa a gidan amma ya ƙaurace mu'amala da ita, to ya fi ciwo. Amma matsalar wannan da ka daina zuwa gidan, dole wata rana za ka dawo, ko ɗaukan kayan ka ma zai dawo da kai. To ban ga dalilin da mutum da gidansa zai ƙi kwana a gidansa ba. To amma shi wannan ɗan uwa yana da uzuri, tunda yana da wani gidan, sai je yake kwana a wancan gidan. To da ya kamata ya kwana a can ɗin amma ya ƙaurace mata a mu'amala, shine hijirar da ta halatta a shari'a. To za a yi hijira biyu kenan. So ki lallaɓa shi, ki sa ya kira malamai ya tambaye su yaya ake yi. Ku matsalar ku mata, in mazan ku suka kauce wa hanya galiban, to me kun ku haɗa su da malamai, sai ki ce mai gida da Allah ka min izini zan kira malam wani. Ai kuna da lambobin malamai, kuna musu fatawa. Yanzu ko wannan duk ba fatawoyin mata ba ne ba suke ta turuwa. Sai ku haɗa su da malamai. In mijinki bai da alaƙa da malami, haɗa alaƙarsa da malami. Sai a kira a ce akramakallahu da Allah, idan mace ta yi wa miji kaza kaza, in yana so zai ladabtar da ita, me ya kamata ya ƙaurace mata, ya ake ƙaurace a musulunci, har yanda miji zai ƙaurace wa matarsa, duk an yi bayani. So a nan ina son nuna miki miji yana da dama ya ƙaurace wa matarsa idan ta masa laifi, ba laifi ba ne. To amma ya kamata ya ƙaurace mata a cikin gidanta, ya je kwana a gidan amma ya ƙi mu'amala da ita. Ke ma ya zo ɗakin ki ya kwana. To ina masa uzuri, mai gidanki bai da ilimi ne, bai sani ba, da haka ya ce ke ma zai iya lallaɓa ya fita ya bar gidan. To kar ki bari a yi asara biyu, ki masa bayani ko ki haɗa shi da wani malami ya masa bayani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi family planning, watan tazarar haihuwa, saboda tana samun matsala ta ce wajen haihuwa. To shine jini kuma yake zuwa mata sai ya wuce kwanakin al'adarta. Shine ta ce a yi mata bayani ya za ta yi wajen sallah, ga kuma azumi yana zuwa.
Babu damuwa, daman mun sha gaya muku cewa yawa yawan planning ɗin nan da kuke yi yana da illa wajen canja muku al'ada. Abu na biyu da yake canja mata al'ada, ciye-ciye, shan kayan zaƙin nan na zamani, chocolates ɗin nan da kayan da ake ci ba su gama gasuwa ba, su wani boga-boga, su wani waye, ko da ke barin kar in kashe musu kasuwa su zo su kai ni ƙara su ce malamin na ya hana sai kayan mu. Wannan kayan gashe-gashen na titi da ake ta yi na abin nan, kayan zamani da waye da sauransu, yana da tasiri wajen gayyara wa mace yanayin ta, ta kumbura haka kawai, tana ta zubar da jini, tana ganin jikinta yana kyau amma kuma internally yana mata illa. Da kuma shaye-shayen ƙwayoyi da magunguna da ake yi, wasu suna shan wasu magunguna da ya ƙara musu haske da ƙiba, wasu suna sa ya rage musu ƙiba. To wannan duk yana da tasiri wajen wargaza al'adar mace. Da haka tun da kika sha wannan ƙwayoyi ko kika yi mu'amala da waɗannan abubuwa, to dole sai kin shirya ki girba abin da kika yi. Galiban malam al'adar mace ba ta zuwa ta wargaje sai da wani sababi, sai an tsokalo ta. To yanzu ya zaki yi? Abin da zaki sai ki kula da al'adar ki ta da. Daiman kina kwana bakwai bakwai, to sai ki riƙe kwana bakwai ɗinki. Da zarar kwana bakwai ɗin nan sun ƙare, sai ki ci gaba da sallah, ki ci gaba da mu'amala. Shikenan, ko azumin Ramadan ya zo ma baki da damuwa. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ce wacce ta rubuto tambaya, ta ce su uku ne a wajen mijinsu, yana tafiya ɗayar kamar kilomita 100, ta ce mijin ɗayar take?
Mai kilomita 100.
Yau ba. To ta ce
Wannan mijin mai imani ba?
To ta ce su fa baya ƙara shi musu kwanakinsu. Kawai duk sanda ya niyyar tafiya, kawai tafiya yake can. Sannan ita in kwananta ya zagayo still sannan ya ƙara tafiya can. To shine ta ce a musu bayani in dai halal ne abin da yake, kawai su ƙyale shi, in kuma ba wannan ba ne to.
A'a, ba halal ba ne. Ai yanzu na fahimci jawabin, daɗin ba ku yi bayani ba ne ba. Ba halal ba ne, tunda ya yarda wa kansa zai rabon kwana, to ya kamata ya ba ku hakkin ku, sannan ya je ya ba ta hakkinta. Da haka abin da yake ba daidai ba ne shi ma a nemi malamai a kira su a waya su yi masa sharhi, su yi masa bayani. Wallahu alam.